Za ka ce game da ƙarin farashin mai da gwamnatin tarayya ta yi har naira 24?
To, farashin mai gashi ya shafe ni ma ni. Tunda ni gashi ma ƙiri-ƙiri mai na ya ƙare, ina tunanin ma in shiga gidan mama abin ya gagara.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa.
Ana tsaka da wahalar man fetur, kwatsam sai aka ji cewa gwamnatin tarayya ta ƙara farashin man fetur har naira 24. Hakan ne ya sa Demokradiyya TV ta haɗa muku rahoto na musamman dangane da ya farashin man fetur ɗin zai kasance.
Sunana Zubairu Aliyu.
To Malam Zubairu, ya kake ganin farashin man nan zai shafi?
A to, farashin mai gashi ya shafe ni ma ni. Tunda ni gashi ma ƙiri-ƙiri mai na ya ƙare, ina tunanin ma in shiga gidan mama abin ya gagara. Gashi abin ya shafe mu, kuma fasinja ma ba ƙara ma mutane kuɗi suke yi ba. In ka ce fasinja wurin da kake zuwa naira 50, to har yanzu akan 50 ɗin muke zuwa, mu ba mu ƙara ba.
Sunana Muhammadu Sani.
To Malam Muhammadu, me za ka ce game da ƙarin farashin mai da gwamnatin tarayya ta yi har naira 24?
To, wasu gidajen man farashin suna da ɗan yawa, kuma already mutane sun saba shan mai ɗan tsada sakamakon ɗan wahalar mai da ake yi. To, don gidan man gwamnati an ƙara kuɗin mai, wani ma zai sha man ma ba zai gane an ƙara kuɗin mai ba, saboda sakamakon bai cika ganin man ba. Yana shan man mai ɗan tsada can 250, 240, 220. To nan yana shan shi 200, 160. To dan an ƙara naira 20, ai ba zai gane ma an yi ƙarin ba.
To wani irin shawara za ka ba gwamnati domin ganin an kawo sauƙi?
Shawara kawai zan ba gwamnati, tunda abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, kawai in za ta ƙara kuɗin man nan ne ta ƙara kuɗin man nan yadda kowa zai riƙa shiga yana sha kawai yana tafiya aikinsa. Shine shawara ta ga gwamnati.
Kenan kai ma yanzu kana tsaye har layin mai ya kawo.
A yau gashi ina tsaye, inda ma zan shiga ma babu, bare ma har layi ya kawo kaina. Ga gate ko ina, ga wancan a kulle, ga wannan a kulle, na rasa mata inda zan shiga. Black market na siya na zuba kawai zan wuce abuna.
Shin ya kake ganin wannan ƙarin farashin man zai shafi talaka?
To shi da talaka ai kullum cikin haƙuri yake. Wanda yake da yanda zai ba zai gane an ƙara kuɗin mai ba, shi kuma talaka dama yana cikin tashin hankali, in an ƙara dole ya haƙuri don ba abin da zai iya yi. Sai dai ya jira hukunci kawai na Ubangiji, amma babu abin da zai iya yi a rayuwar shi. Shi kuma wanda yake da yanda zai yi, da a ƙara da ba a ƙara ba, ba zai fasa shan mashi ba. Shi ne kawai harkar mai.
To masu kallon mu, rahoto na musamman kenan da ya zo muku daga Demokradiyya TV. Kun dai ji yadda al'umma da dama suka mana bayani dangane da yanayin yadda farashin man fetur da gwamnatin tarayya ta ƙara har naira 24 ya shafe su, inda wasu da dama suka bayyana mana cewa gaskiya abin ya matuƙar shafan su, duba da yanayin yadda ma man ke wahala, da a ce za su samu man ba wai ƙarin kuɗin ba ne ke damun su, yadda man yayi wahala shi ke damun su. To masu kallon mu, Allah muke roƙo ya kawo mana sauƙi a lamuranmu gaba ɗaya. Allah ya sa gwamnati ta ji koken jama'a kuma za ta duba domin kawo sassauci dangane da wannan lamari na ƙarin farashin man fetur da kuma wahalar da man fetur ke yi. A madadin kafita na abokan aiki na da suka tallafa a cikin wannan rahoto na musamman, sai shugaban gidan talabijin na Demokradiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, ni Fatima Shehu Kacan da na haɗa muku wannan rahoto, nake cewa bisalam.